Duk abin da kake tunani yadda yara za su tashi tare, tare muka tashi. Yau an wayi gari ba ta nan sai ni, sai yaran da ta tafi ta bar mu. Duk a gidanmu ta fi shakuwa da ni.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Ba ni da duk abin da zan ci akan Wasila, irin abin ya wuce tunani da ya zan iya cewa. Ni dai kawai abin da na sani, irin dai kowa ana mata kyakkyawan fata, because mace ce da kowa ya san labarin ta, kowa ya san history ɗinta, kuma an daɗe ana mata kyakkyawan fata, amma kuma abin da Allah ya kaddara mata bata sata wuce kaddararta ba.
Mu sani ba wanda ya zaɓi wani a nan, ba wanda ya san zai haɗu da wani a nan, ba wanda suke da uwa ɗaya da uba ɗaya a nan. Allah ne ya tsakuro mu, ya zaɓo mu, ya haɗa mu, ya ce mu mu'amala, ya ce mu zumunci. To mu yi haƙuri da juna, mu dinga cire wannan hiƙidin. Matsalar mu munafurci, mu cire wannan hiƙidin da wannan munafurcin da hasada daga cikin zuciyarmu. Duk ƙoƙarin ka, Allah ba zai ƙwace haƙƙin wani wanda ya tsara tun azal ya baka ba. Anan ba wanda zai fita ba shi da alfarma. Da muna kallon alfarmomi da alaƙar junanmu da girmama juna, ya ba za a ci mutuncin mu a waje ba muna cin mutuncin junanmu? Ya ba za a zage mu a waje ba muna zagin junanmu? Ya ba za a tozarta ba muna tozarta junanmu? Ai sai bango ya tsage kadangare yake shiga, ba ruwan mutanen gari. Abinda muka nuna musu ne suke taya mu. Saboda haka ni ina faɗa, Allah ya zaɓi ɗan fim ya haɗa shi da ɗan fim, abokin sana'a ne. Idan kun haɗu ku gaisa, ku girmama juna. Mata sun fi zumunci, ku yi zumunci. In yana da halin taimako za ka iya ka taimake shi, in ba ka taimake shi ba ka gaya masa kalma mai daɗi, shikenan, ba wani abu sama da wannan. Ka sani sai ɗan uwanka ya mutu ba a je gurinsa ba, amma ɗan fim in ya mutu sai a zo a yi maka ta'aziyya. Ana kiran mai mana ta'aziyyar ta a jini ba mu da alaka, addini da mu'amalar sana'a muke da alaka.
Wasila ƙanwata ce, ita take bi na direct a gidanmu, saboda kun fi ni sanin mu'amalanta da mutane. Ni duk abin da zan faɗa za a ce san kai ne saboda 'yar uwata ce.
Kamar menene abin da ba za ki taɓa mantawa ba da 'yar uwarki Wasila?
Ai ba zan taɓa mantawa da ita ba.
Ai haƙuri.
Tare muka girma. Duk abin da kake tunani yadda yara za su tashi tare, tare muka tashi. Yau an wayi gari ba ta nan sai ni, sai yaran da ta tafi ta bar mu. Duk a gidanmu ta fi shakuwa da ni. Duk abin da take ciki na sani, duk abin da za ta yi na sani.
Rashin Hajiya Wasila babban gibi ne a wannan masana'antar tamu mai albarka ta Kannywood. Duk duniya sun karɓi sanarwar rashin da muka yi na Wasila Ismail a matsayin gagarumin shock a tare da duniya gabaki ɗaya. To ya zami mai ita ne ya karɓe ta, sai mu yi haƙuri. Kuma ba mu san waye next ba. Don Allah don Annabi mu gyara halayenmu. Don Allah don Annabi mu so masana'antarmu. Don Allah don Annabi mu tsare mutuncinmu.
Na shigo gidana ina hira ina wasa da dariya. Kawai sai kamar wanda aka ce min na shiga group ɗinmu na Bangat. Kawai ina shiga sai na ji Safiya Musa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Wasila Ismail ta rasu. Na ce Safiya ƙarya kiki, a cikin group ɗin na faɗa saboda na ruɗe. Kawai sai na tafi kiran wayarta. Ina kiran wayarta, na kira ta ringing ba a ɗauka ba, na ƙara kira ta ringing sau biyu, sai na ƙin haƙura, sai na ƙara kira a kashi na uku. Sai na ce hello, kawai ina ɗaukan wayan nan sai na ji ana kuka, kawai sai na kashe. Allah ya ji ƙanta, Allah ya sa ta huta.
Wannan rashin Malam Usman ya taɓa kowa, kuma ya taɓa ni sosai, musamman da ciwon mu iri ɗaya ne, shuga. Don wallahi da aka gaya min mutuwarta sai da sigana ya tashi. Na ji mutuwan nan, na ji ta sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa duk mai rai mamaci ne. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji kan Wasila, Allah ya gafarta mata, tare da sauran duk 'yan uwa musulmi magabatanmu. Hakika Wasila Ismail, ni da kamfanin da ta fito, wato kamfanin Lerawa Films, kamfaninmu ne, kuma ni ina ɗaya daga cikin wanda tun ma kafin misali ta daɗe sosai, tun tana farko-farko ina cikin wanda muka santa, muka san juna.
So don haka na san halayyata tun daga wannan lokacin, shekaru kusan 20 da ɗan wani abu har kawo yanzu. Har ga Allah ni ban taɓa jin abokin faɗanta ba, ban taɓa jin tana faɗa da wani ba. Wasila mutuniyar kirki ce, kuma sannan a duk wani abu na zumunci, haɗa kan mutane ko da ya shafi zumunci, zaka ganta a gaba-gaba ko tana ƙoƙarin a yi wannan abu na zumunci.
اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا جبارا عنيدا ولا إنسانا حسودا ولا شيطانا مريدا ولا ضعيفا من خلقك ولا ضارا ولا فاجرا ولا عبيدا ولا عنيدا. اللهم عليك بأعدائنا، اللهم عليك بأعدائنا، اللهم اعز الإسلام والمسلمين.